Kan rubutun littafi zuwa harkar girki na. Saboda na farko mu gaskiya babanmu kusan da boko ma yake ci. To ka san duk wanda yake ci da boko bai da ai wasa da boko a gidan shi ba. So baban baya son karatun littafi kwata-kwata har rubutu. Tun ina ne kuma firamare nake karatun littafi. So tun lokacin an fasa min inda za ga bayana har yanzu da taban dukan shi akan rubutun littafi. Akwai lokacin da ya ce in ban daina rubutun littafi ba sai na bar masa gidan shi. So amma still a haka na ci gaba da yi. To tun baya so dai haka har ya zo kuma irin ya haƙura ya iya da amma haka a sabgar girki. Girki gaskiya duk wanda yake girki a arewa, musamman a arewa, ya san yadda yake da challenges kala kala. Za a ce mutum wane kaza, zagi kala kala. So shi ma irin baban mutum irin baya so haka har ya zo kuma har ya haƙura.
Duniyar Fikira.
Sunana Abba Umar Yaro. An haife ni a garin Kano. Na yi karatu a Kano tun daga matakin firamare har zuwa HND. Sannan na yi sauka Alƙur'ani da wasu littattafai daga na addini. Na zama marubuci ne bayan na fara karatu. Kusan zan ce akwai wata yayata da take rubuta littafi. So gaskiya ni ina tana rubutawa ina ɗan karantawa haka, ina karantawa, so har ni ma na ji abin ya fara burge ni. Na ji ina sha'awar shiga ni ma na tsinci kaina a ciki. Labarin da na fara rubutawa shine labari ne na wani yaro haka da ƙangin rayuwa ya jefa shi rayuwar fashi. Bayan ya jefa shi rayuwar fashi haka, sun je gidan su yarinya sun yi fashi. Daga baya kuma yake kuma ya faɗa soyayya yarinyar. So ita dai ta fara soyayya da shi, sai bayan ana gab da bikin ne ma iyayen suke gane cewa shine wannan yaron da suka je gidan suka yi fashi. Sai ake neman ɗan a fasa abin. So ita kuma ta tafi akan tana son shi. Abin da ya ja hankali na rubuta labarin, kusan labarin kamar ya faru a gaske ne. So daga ƙarshe yarinyar ita ba a bari ta auri shi wancan ɓarawon ba, shi kuma ba wai fashi suka kai shi, sata kawai a gidansu. Ƙarshe da ta bi duniya ta faɗa rayuwar karuwanci. Eh to gaskiya girki, abin da ya ja hankali na faɗa girki gaskiya zan iya cewa kuɗi. Saboda ni in dai ana girki ina son ga ina ɗanɗanawa. A nan ka samu haka a hannuna ɗan lasa. So irin babanmu tana cewa tana ganin na dama ita za ta ce kar ka zo ka min lashe lashe a nan. So irin sai nake jin haushi. Sai daga baya in an yi girki a gida sai in ce ni ba zan ci ba, na zan dafa daban. To kawai saboda wannan dafa da ringa dangwalawa a hannuna ina lasa. Shine abu na farko da ya fara jan hankali na gaskiya da girki. Ina matakin chef. In aka ce chef, wannan wanda za ka iya cewa kamar kusan komai da komai ya iya.
Yanzu kana ganin za ka iya taka yin gasa da mace wajen girki?
To ai in ka ce girki, a masu girkin duniya ma ba za ka sako mace ba. So kaga sai dai ka ce, sai dai ka kama mun sunan wani namiji. A harkar rubutu gaskiya na samu nasara ba kaɗan ba. Na farko zan iya cewa kamar mu'amala da mutanen da baka tunanin za ka iya mu'amala da su ba. Mutanen da kake ganin kamar sun fi ka wani abu haka. So amma sai ka zo kana mu'amala da su kuma kana respecting ɗinsu, su ma suna respecting ɗinka. Sannan a harkar girki kuma gaskiya shi ma zan iya cewa alhamdulillah, yadda mutane suke irin suna ganin na irin a shekaru kamar haka kuma sannan na kai wannan matakin. Yadda za ka ga ana baka girma, wasu ma sun kusan haifar ka. Za a dinga cewa Chef Yero koya min abu kaza, ko kuma irin ga su nan dai gaskiya abubuwa da yawa. Ko wasu ma 'ya'yansu ne za su ce ga malamin su maman mu kaza kaza haka. Gaskiya na fuskanci ƙalubale kala kala, musamman tun daga kan rubutun littafi zuwa harkar girki na. Saboda na farko mu gaskiya babanmu kusan da boko ma yake ci. To ka san duk wanda yake ci da boko bai yadda ai wasa da boko a gidan shi ba. So baban baya son karatun littafi kwata kwata har rubutun. Tun ina ne kuma firamare nake karatun littafi. So tun lokacin an fasa min inda za ga bayana har yanzu da taban dukan shi akan rubutun littafi. Akwai lokacin da ya ce in ban daina rubutun littafi ba sai na bar masa gidan shi. So amma still a haka na ci gaba da yi. To tun baya so dai haka har ya zo kuma irin ya haƙura ya iya da abu haka a sabgar girki. Girki gaskiya duk wanda yake girki a arewa, musamman a arewa, ya san yadda yake da challenges kala kala. Za a ce mutum wane kaza, zagi kala kala. So shi ma irin baban mutum irin baya so haka har ya zo kuma har ya haƙura. Kawai dai irin zai mun faɗa ya ce ko me zan yi sa Allah a sabgata, in tsarkake zuciyata. Madubi na harkar rubutu. Gaskiya zan iya cewa Jamila Umar Tanko. Harkar girki, Chef Su'ad.
Saƙona na ƙarshe shine zan iya cewa kawai mutum zai sa Allah a sabgar shi, saboda kamar yadda mahaifina yake cewa shine a kowace sabga akwai mutumin banza, akwai na nagari, kowace sabga mutum zai. To amma in dai mutum ka sa Allah a cikin sabgar ka, insha Allah za ka wani lafiya.